Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 11, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku a koda yaushe. Mom ta ci gaba da cewa, ina miki kira da ki sa ma zuciyanki ruwan sanyi, ki ɗauka wannan shine tubali na farko wajen amsar jarabawar Ubangijinki na rayuwa, kuma insha Allahu za ki yi nasara. Nan Suhan ta ɗago ta dubi Mom, baki na rawa ta ce, amma baya ƙaunar zama da ni. Yanzu kenan sai na jira sai mun fahimci juna kafin mu zauna lafiya? Wallahi ni ma ba na son shi kuma na san shi ma baya so na. In na yi haƙuri na yi biyayya ma ƙaddara to shi ma zai yi kenan. Hajiya, ɗanki ne fa, to me yasa za ki aura masa wanda bai yarda da ita ba? Ce min yayi ni ɓarauniya ce watsatsiya, har za mu zauna a hakan kenan? Gaskiya ni ina ga amfanin auren bai da yawa, rashinsa ya fi yawa. Ki taimaka min yadda kika haɗa haka za ki warware shi. Ni zan koma wajen ummana. Na roƙe ki, ta ƙarashe cikin kuka mai ban tausayi. Mom ta yi ajiyar zuciya ta ce, ki haƙuri Suhan, ki cire wannan tunanin nan a ranki please. Na san tsoronki. Duk wannan na ji kuma na fahimce ku. Duka daga ke har shi akwai rashin fahimta juna tsakaninku. Shi bai san ki ba amma ni na san ki. Kuma ina alfahari da ke da kyawawan halayenki. Shi ya sa na zaɓe ki a matsayin wacce ta dace da shi na zaman har abada. Ko na yi laifi ne da na yi hakan Suhan? Ke fa mace ce, wata rana za ki haifi ɗanki namiji kuma za ki so masa rayuwa mai inganci, tamkar alkhairi ne gare mu baki ɗaya. Duk da ban san ki sosai ba amma na aminta da ke da tarbiyyanki yadda ba ki tsammani. Suhan shi ma ni na haife shi na raine shi har ya kai ga yadda kike ganinsa. Haka Abdulmajid ba zai cutar da ke ba, na tabbata. Za ku zauna lafiya, lokaci zai tabbatar mana da hakan. Suhan ta daɗa fashewa da kuka, ruɗani ba ta ce komai ba. Mom ta riƙo hannunta ita ma ta dawo ƙasa dab da ita ta ce, yau ko ni ce a matsayinki ba abin da zan buƙata illa kuncewar wannan auren. Na fahimce ki ‘yata, amma ki daure ki sani wajen wata mahaifiyar kike yanzu. Mutuncinki da darajarki zan kare shi, zan kare ki kuma amana. Amana ce gaskiya da gaskiya daga mahaifiyarki. Mahaifiyarki ta fahimce ni sosai kuma na ji daɗin kasancewarta mai imani da sanin darajar aure wajen Ubangijinta. Suhan ke ma ko ki daure ki yi koyi da ita, kin ga ba kowa Allah ke ba shi wannan rahamar imanin ba. Ki yi haƙuri kin ji ‘yata? Na yi miki alƙawari in har daga baya na ga cutarwar ce auren nan, to da kaina zan maida ki gida wajen mahaifiyarki kin ji? Suhan ta gyaɗa kai muryarta a dishe, da ƙyar ta amsa da cewa shi kenan Hajiya. Tunda Umma ta haƙura ni ma na haƙura zan zauna. Amma wallahi tsoron shi nake ji, cikin kuka ta ƙarashe gwanin ban tausayi, abin sai dai wanda ya gani. Mom ta ce kar ki damu, babu wani abin tsoro wajen Majid, za ki fahimci hakan kin ji. Kuma kukan ya isa haka, yanzu ki tashi ki kimtsa ki yi bacci, gobe za mu ƙarasa maganar mu kin ji ‘yata. Suhan ta amsa da to, kanta na ƙasa still hawayen na zuba. Mom ta miƙe tsaye tare da cewa Allah ya miki albarka, sai da safe, ta amsa a sanyaye. Mom ta yi waje ta barta. Ta ja kusan minti 10 a wajen tana zaune, wani ajiyar zuciya ta yi mai nauyi. Idonta sun haura saboda kuka sun canja launi.
Ta rasa me ke mata daɗi. Yanzu tunanin me guda ɗaya za ta yi? Zamanta da kaftin ne ko tunanin yadda familinta ya wargaje a yau? Bayan kamar minti 30 ta miƙe ta shiga bathroom ta yi amfani da shi sosai. Don haka ba ta iya amfani da shi sosai ba, don haka shower kawai ta kunna ta matsattsaka gel mai sanyin ƙamshi ta samu ta ji daidai, sai ta yi alwala. A nan ma ɗakin ba ta iya operating ɗin wardrobe ɗin ba, kuma dama ba ta da ra'ayin taɓa musu kayansu. Tunda kaftin ya ce mata ɓarauniya, kuma kallon ɓarauniyar yake mata. Sai ta maida kayanta kawai, hijab ɗin da Inna Hafsa ta ba ta ɗazu shi ta yi nafulfuli zuwa ƙarfe 1 saura, ta zare hijabin ta ajiye a gefe. Gefen gadon ta zo ta kwanta ta takure kamar wacce aka yi mata gori. Ko minti 6 mai kyau ba ta yi ba, wani gajiyayyen bacci ya tafi da ita. Ƙarfe 1:15 aka turo ƙofar ɗakin daga waje, kaftin ne ya shigo. Daga bakin ƙofa ya tsaya don a lokacin jin kansa yake free, don har zuciyarsa ya gama shirya masa yadda zai yi na cin uban Suhan daga yau a gidan nashi. A ganinsa zai ba ta wahalar da zai sa ta yadda ta sa mum ɗin. Zai san dalilin da ya sa ta yadda ta aure shi. Da kanta za ta sa mum ta warware auren. Ita kan ko motsawa ba ta yi ba, don kuwa kallo ɗaya za ka mata ka san bacci ne mai cike da wahala da ƙunci a cikin zuciyarta. Ga wani uban shashsheka da take ja har ƙirjinta na ɗagawa. A hankali sai ya soma tahowa saitin inda take. Ya yi zamansa a kan side drawer ya ƙura mata ido. Ganin fuskarta yake yi kyakkyawa, waje ɗaya ta raƙufe ta takure kanta tare da naɗe hannunta kamar jaririya a kan kafaɗarta. Ko'ina jikinta a ƙame yake domin bacci take yi. Nan ma ya daɗa dubanta ya ce, "Amma an cuci kyakkyawan halitta. Jife ta wata kyakkyawa amma ba ta da kyakkyawan ɗabi'a. Ni ban san me suke ji a jikin maza ba da suke watsar da kansu." Ya kwafa ran shi haka kawai yake ɓaci. Haka kusan minti 10 ya ɗauka wajen yana kallon fuskar Suhan, zuciyarsa tana mai yabo wa fuskar tata, duk wani tsari da lungu na halittar na fuskarta. Amma sai dai sam ya kasa ganewa, sai ya ɗauka ko normal ne, shi dai gaba ɗaya so yake yana jin haushinta ko ta yaya ne. Yana cikin haka ne ta motsa kaɗan ta yi wani wawan yunƙuri gami da murɗawa, alamar jikinta ya yi tsami. Daga yanayin kwanciyarta mayafin kan nata sai ya warware. Ya yi gefe, sumar kanta ya daɗa sukurkucewa. Dama ga shi kan nata a kan filo yake. Dab yake da shi amma ba ta ɗaura a kai ba. Sai ya ɗan ja baya ta dawo da kanta saitin filon. Zuciyarsa ne ta ce, "Majid, ka nutsu, kar ka bari ka ruɗu da halittar jikinta, ka mance da ƙudurinka a kanta. Dama can haka watsatstsun mata suke, ka yi hankali Majid, kar ka shagala, kai fa ka fi ƙarfin wannan karuwar da aka aura maka. Kai da kake da Zara ba." Sai ya ɗaure fuska shi kaɗansa ya daɗa fusgewa ya sake mai da hankali kan Suhan. Nan ne ya lura da yadda take motsi da idanuwanta, alamar wani abu ke damunta. Shiru ya ƙure ta da ido can sai ta sa hannu tana ta sosa kunnenta har ya fahimci ashe gashinta ne da ya barbaje yake shiga cikin kunnen nata. Ba shiri ya sa hannu ya zare mata su, sai ya shiga maida mata suman kanta baya. Gaba ɗaya yana yi yana shafawa a hankali sosai. Ya shagala amma bai gane ba. Don a lokacin ko zuciyan baya jin maganar. Jin inuwar hannunsa a kanta ya sa ta buɗe ido a hankali. Suna haɗa ido ya zare hannunsa cikin sauri ya ɗan ja baya.
Ita ma cikin firgici ta miƙe ta yi baya da sauri tana mai da numfashi. Ko magana bai mata ba ya ƙure ta da mugayen idanuwa. Saboda haushin kansa ya fara ji yake saurin faɗawa wani yanayi. Ya ce, anya ma na shirya cin uban yarinyar nan kuwa? Oh my God, me yake damuna ne? Yake tambayar zuciyarsa. Kuka Suhan ta soma yi a hankali don kuwa kanta ne ya soma mata wani azababben ciwo wanda ya daɗa tunzura kaftin. Ke, ya daka mata tsawa, kukan me kike ma mutane a nan? Ta shiru tana faman rage sautin kukan amma tsoro take ji sosai. Ga shi ba kowa, alamar wajen ya kowa ya yi nisa da bacci. Ta yi shiru tana faman rage sautin kuka amma tsoro take ji sosai. Ga shi ba kowa, alamar wajen ya kowa ya yi nisa da bacci. Ba ta yi wata wata ba a jajen ta sako ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri, na san na yi maka laifi, amma don Allah kar ka min wani abu. Ni wallahi ba na son auren nan, ka sake ni na koma wajen ummata, na roƙe ka." Kallo ya bi ta da shi ya yi tsaki ya kau da kai kamar bai ji ta ba. Ya ce, "Wai ma kukan me kike yi ana tambayar ki?" Cikin hanzari ta ce babu komai. Ya ce, "Oh, iskanci ne kenan ko? Wani auren ne za ki ce min ba kya so? Ai ke kika kawo kanki nan. Don haka ya kamata ki shirya. Ba na son wannan munafuncin naki na banza da wofi." Nan ma kuka ne ya daɗa kubce mata. Cikin ɗagon murya ya ce, "Ki rufe wa mutane baki ko yanzun nan ki ga abin da za ki gani." Cikin ruɗani ta saurin kame bakinta ta shiru, sai hawaye ne kawai da yake sauko mata. Ya miƙe tsaye ya kalle ta ya buga ƙaramin tsaki. "Ba ni da lokacinki, don haka ki nutsu da kyau ki saurari abin da zan faɗa miki yanzu, don ba zan sake maimaitawa ba." A hankali ta ce to. Bai kula ba ya ci gaba. "Na san ke wace ce amma ke baki san ni waye ba ko? To yanzu za ki sani." Ya juya ya wani lungu cikin ɗakin nata ya sa hannu wani waje ya buɗo bindiga ya ɗauka. Ya yi loading ɗin bullet tana kallo ya yo kanta. Jikinta ya tsananta rawa tana karkarwa har tana karkacewa don tsoro. Ya ɓata rai ya ce, "Sauko ƙasa." Ta yi saurin sauka ƙasa a razane ta durƙusa a kan gwiwoyinta tsabar yadda take shaking. Hannunta ya kasa zama kan bakinta. Yana kallon ta ba imani ya ɗaura mata bindiga a kai. Cikin son ya daɗa firgita ta ya ce, "Idan ba ki nutsu kin bar wannan rawar jikin ba zan kashe ki." Tuni ta saki bakinta cikin firgita ta tsala ihu cikin razana ta shiga birgima a ƙasa tana neman ceto ga ruɗani da tsoro ya yi mata dabaibayi. Ko a jikinsa ya daɗa jan bindigarsa ya nuna kanta, alamar in ba ta yi masa shiru ba zai harba. Ƙyat ta ji gashi ya ɗaura fuska. Tuni ta tashi ta naɗe kanta waje ɗaya ta dunƙule tana rawan jiki kukan na fitowa ciki-ciki. Ya yi murmushin mugunta ya ce, "Ya yi kyau, ashe kina da fahimta. Ai da kuwa yau kin gane kuranki. Tun da aure da ni kika zaɓa da ni za ki zauna har ƙarshen rayuwarki, ba zan sake ki ba." Dab da ita ya zauna ya ce, "Da wai ke ce ma yanzu kike cewa wai ba ki son auren nan ko?" Da sauri ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, ba na so." Ya ce, "Ya yi kyau. Waye kuma ya san hakan bayan ki?" Ta ce, "Wallahi kowa ya sani." Ya yi murmushin mugunta ya ce, "To, kin ga kuwa duk ran da na kashe ki ba mai ganewa. Asali ma in na ce musu ke kika kashe kanki, kowa zai yarda tunda an san ba ki son zaman auren sai yanzu. Banza kin ga sai ki mutu a banza babu ruwan kowa ko?" Ya ƙarasa irin ko a jikinsa. A razana Suhan ta ɗago kai ta kalle shi. Ya ɗaura fuska shi ma yana kallon ta ya ce, "Sharaɗi na farko, fansa ma kika ko ma fansa ne kike so ki ɗauka ne? Muddin kika kuskura kika saɓa sauran sharuɗana, to ki saurare ni, babu mai karɓar ki a hannuna sai mutuwarki.
Swana tsorace ta ce, amma ita kanta ba ta sanya aka yi ta watsa masa harara ba, ta ce, "Ni dai wallahi ba zan iya ba. In ba ka son auren kai ma ai na ce ka sake ni na tafi. Ba na ƙara shiga sabgarka. Ni ba na buƙatar zaman gidanka bare cika wani sharuɗanka. Ni wajen ummata zan tafi." Sai da ta ƙarashe maganar kuka ya kubce mata, don ita kanta ba ta yi niyyar amsa shi ba, don kuwa tsoro take ji matuƙa. Ya yi ajiyan bindigar a ƙasa ya cakumo ta tare da murɗe hannayenta biyu, sai da suka yi ƙara ihu za ta sa ya tsare ta da razanannen idanuwansa tare da cewa, "Idan bakinki ya sake motsawa sai na karya ki, mara kunya kawai. Ni kike faɗa ma haka?" A zuciyarsa gani yake duk abin da take yi salo ne na yaudara don ta cimma burinta wanda shi bai sani ba. In har ba son aurensa take ba, me ya kawo ta gidansa yanzu? Da ba ta son sa da hakan ba ne da ba ta bari aka ɗaura auren ba. Iskancin banza da wofi kawai yake gani tana mai. Ranshi a ɓace yake surutu cikin ransa, suna kallon juna da Swan da ke hawayen raɗaɗin damƙar da ya yi wa hannunta duka biyun. Ya ce, "Babu ruwana kuma babu inda za ki je, ba na sakin ki har sai na ga dama." Ta fashe da kuka mai ban tausayi ba ta ce komai ba. A nan ya sake ta ya juya mata baya. "Ba zan maimaita miki sharaɗi na farko ba saboda kin san fansarsa. Saboda haka zamanki a nan gidan cikin salama yana daga wajenki. Daga yau ni zan baki sharaɗan abubuwan da za ki na yi don ki samu zama a gidan nan a raye. Don haka ki sa a ranki daga yau ba ki da wajen zama, duk abin da na sa ki shi ne za ki yi. Kuma a kowane lokaci babu fashi, ba na son kuskure." Ita kam tana shiru daga bayansa tana hawayen takaici. Ga uban raɗaɗi da hannunta yake mata daga damƙar da ya yi mata. Cikin ranta ta ce, "Allah ya sawwaƙe irin wannan hali. Laifi ƙalilan na masa amma ya wani sa a ransa kamar maye. To in sace motar na fa kawai sai na faɗa mamanka, wallahi ba ka isa ba, mugu kawai." Can kuma wani zuciyarta ya ce, "A'a, tsaya Swan, ki tuna fa zai iya kashe ki a banza." Ya ce, "Ke kika kashe kanki." Kamar yadda ya ce, "Ke kanki kin san maman shi ta fi kowa sanin ba ki son auren shi. Ga shi bai da imani." Ta ce, "Wash, wayyo Allah na, na shiga uku." Kaftin kan na kan zuba surutansa na gargaɗi ciki har da ce mata saura ya ji ta buɗe baki ta yi maganarsa a waje sai ya karya ta. Cikin tsawa ya ce, "Fatan kina ji na?" A sanye ta ce, "Na ji." Ta goge hawayenta cikin dauriya ta ce, "Eh." Ya juyo a fusace ya ce, "Eh me?" A sanye ta ce, "Yes sir." Ta kau da kai tana zuba ƙwalla. Bai amsa ba sai ya ƙure ta da ido, ta ɗago ta dube shi. Na ce idan na bi sharuɗanka ba kuskure wata rana za ka sake ni na tafi? Ya yi ɗan ƙaramin murmushi cikin ransa mai ɗauke da takaici ya ce, "Wannan yarinyar akwai ta da rainin wayo. Na san ta san na san ita wace ce, wai ko hauka take ne? Me yasa ko da yaushe take yi kamar ba ta sani ba bayan ta san inda muka haɗu? Amma ba komai, tunda rainin hankali take so ni ma zan yi mata irin nawa." Ya ɗago ya ce, "Maybe zan sake ki, amma sai na gamsu da jajircewarki. Idan kika bari wani ya gane ɗaya daga cikin abin da zan gindaya miki, kin mutu." Ta ce, "Yes sir." Ta ɗan ɗaure fuska ta sunkuyar da kai ƙasa. Nan ya kama hanya zai fita ta ce, "Oga sir na ce ba, yaushe zan fara karɓar sharuɗan?" Ya ce, "Ba yanzu ba, ni ba na son sauri, ya kamata ki tsaya." Ta shiru. Ya sake yin yunƙuri zai fita ta ce, "Sir, in case ka bani sharaɗin zan iya neman taimakon Hajiya?" Ya ce, "What?" Daga inda yake ya juyo fuska a sake, "Kika ce me?" Ta yi saurin juya tsarin magana ta ce, "Ina nufin tunda ba abin da na sani a nan gidan zan iya tambayar wasu abubuwan." Ya ja tsaki ya ce, "No," tare da watsa mata harara. "Ba na son garaje." Kaiwa nan ya yi ya fice abinsa.
Kallo kawai ta bi shi da shi ya yi ƙaramin ajiyar zuciya. Wato kowa ya ɗaure ni da jijiyoyin jikina ko? Umma ta ba da ni wa wannan matar, ita ma tana son na bi zaɓinta, na zauna da ɗanta. Ga shi shi ma so yake na bi sharuɗansa ko? Ta ce tab ɗin, ai ka yi kuskure in har ta nan za ka ɓullo. In har ni mace ce mai jini sai na ƙure ka da kanka, za ka warware wannan auren ta yadda kowa zai haƙura ya bar ni na yi rayuwata, mugu kawai. A nan ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta yi sallah raka'a biyu. Bayan ta kammala ta shiga nazarin yadda za ta zauna a wannan cikin lamari. Shi ma ko da ya koma ɗakinsa ba wani ɓata lokaci ya kimtsa ya kwanciyarsa don lokacin 2 na dare. Tun ƙarfe 4 alam ya tashe shi. Alamar wani muhimmancin saƙo ya shigo kwamfutarsa, ya miƙe a gajiye ya kai hannunsa wajen. Ya buɗe ya karanta, ba shiri ya miƙe tsaye cikin ruɗani ya ɗauko wayarsa ya kira. Wayar minti 40 ya yi alamar da wani muhimmin mutum ne yake magana. Yana ajiye wayar ya faɗa ya wanka ya fito ya shiga packing a briefcase ɗin shi. Waya yake fama amsawa tun da ya zauna yana shiri har aka kira sallar asuba. Tsaf cikin yunifom ɗinsa yake wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka shiga ruɗani. Don kuwa duk yadda kaftin ya kai ga haɗuwa a wani kayan na daban bai kai ga yadda yake yin kyau idan ya sa yunifom ɗin shi ba. Bayan ya kammala komai ya fito ɗakin Zara ya soma zuwa, amma da mamakinsa ya ga wayan babu Zara. To aiki ta je amma ai waje ya yi safiya da yawa, sai ya ɗaga waya kawai ya kira layinta. Ringing sau biyu ya yi kafin ta ɗauka ya ce, "Ina kike Zara? Ina son ganin ki yanzun nan." Shiru ta ɗan yi don bacci take yi har yanzu, ta ce, "Yanzu? To ni dai ina Abuja, lafiya kake kira na da safe haka? Wannan umarnin fa." Take ransa ya ɓaci bai ce komai ba tukunma yana kan saukowa sai da ya nutsu ya ce, "Kika ce kina Abuja da izinin waye? Sannan kuma wane iskancin kike a Abuja?" Yadda ya magana ta san ran shi ya sosu. Murya ciki-ciki ta ce, "A'a. Zama zan nai ta bin ka wato ko? Sai ina neman na yi izinin ka a wajen tafiya kai ta ja min rai ko? Ai aurenka aka yi, kana busy yanzu, kana buƙatar amarya." Cikin gatse ta faɗa tare da ɗan hura iska. Kuma ni fa ba matar kulle ba ce da za ka na damuna. Majid, ba na son matsala da safen nan, kana ji na? Muryar shi har yana rawa ya ce, "O haka ma za ki ce min ko? To na baki nan da awa ɗaya ki dawo nan gidan ki same ni. Idan ba haka ba kuma ranki zai ɓaci yadda baki tsammani." Ya katse wayar shi. Tsaki ta ja kamar yadda ta saba ta yi juyi cikin bargonta. Shi kan ɗakin mom ya je a lokacin dai ta idar da sallar asuba. Tana addu'a. Nan suka gaisa har ya ba ta haƙuri game da abin da ya faru jiya ya kuma tabbatar mata da zai zauna da Suhan kamar yadda ta zaɓa mishi. Mom ta ji daɗi a ranta sosai ta ɗan daɗa yi masa nasiha. Ganin yunifom a jikinsa ba sai ta tambaya ba ta san akwai matsala. Don haka sai ta tambaye shi me ke faruwa. Lokacin ne kiran Zara ke shigowa wayarsa na uku amma sai ya katse. Sai katsewa kaftin yake ya ce, "Bari kawai mom, ke dai ki yi min addu'a. Wani jirgin cargo ne za a fitar a kan coast da ke boundary tsakanin ƙasar Rasha da Birtaniya. Kuma an tabbatar mana yara ne 'yan mata a ciki, wato masu safarar mutane ne don mata don karuwanci za a kai su wata ƙasar daban. Sannan an ce jirgin har da wasu abubuwa na daban, to ya kamata na je, yaranmu ba za su iya ba a wajen, akwai abubuwa masu risky a wajen, shi ya sa zan je." Mom ta yi ajiyar zuciya tare da jinjina kai saboda Harrison Russell yana ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da ake son kamawa a duniya. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake da hannu a mutuwar Sharif Mahmud, wato baban Majid. But amma shi kaftin ma bai sani ba.
Ta ce, "Allah ya baka sa'a ɗana, don Allah ka dawo da wuri kaji." Ya gyaɗa kai ya ce, "Yes ma." Nan ma kiran Zara ya sake shigowa ya kashe. Mom na kallonsa ba ta ce uffam ba. Suna miƙewa tsaye da niyyar za ta yi masa rakiya wayarsa ya buga. Ta sa hannu ta ɗauka. Da mamakin ta Zara ne a kan sikirin ɗin ta ɗauka ta ce, "Hello Zara, lafiya kuwa? Kina ina ne wai?" Ƙarasawa mom ba ta yi ba Zara ta fashe da kuka mai ƙarfi wanda ya sa su duka suka shiga mamaki. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.